Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu gabatar muku da nasihar Sheikh Muhammad Adam Dokoro zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf a karo na farko, sai kuma mutum na biyu Alhaji Sunusi Lamido Sunusi game da abin da yake faruwa a jihar Kano, sai kuma talakawan jihar Kano. Malam yayi nasiha mai ratsa zuciya, nasiha mai sanya idaniya ta kwarya da kwalla, wanda muke zaton idan mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ji wannan nasiha, wataƙila zai iya kuka. Idan mai girma Alhaji Sunusi Lamido Sunusi ya ji wannan nasiha, wataƙila shi ma idaniyarsa tana iya kwaryar da hawaye, domin nasiha ce mai ratsa jiki. Ya yi wannan nasiha ne game da dambarwar rikicin naɗin sarauta wanda ake ta fama da shi a cikin faɗin jihar, wanda ya haɗu da wasu fitintunu na faɗan dafa, wanda mutane da yawa musamman waɗanda su ba cikin Kano suke ba suke ganin kamar ma waɗannan faɗace-faɗacen daba ɗin suna da alaƙa da abin da ke faruwa. Hakika jibge 'yan daba a gidan sarki da aka yi zai iya zama wato hoto wanda zai ɗauki hankalin duniya cewa kamar faɗace-faɗacen daba da ake fama da su suna da alaƙa da rikicin naɗin sarauta. Duk da yake waɗanda suke faɗan dabar suna yi ne a cikin unguwanni kuma akan manufofinsu, wanda manufofin manufofi ne wani lokacin na ɗaukar fansa akan wasu waɗanda suka yi musu hari a baya, ko kuma manufofi ne na ƙwace wayoyi na mutane kamar da suke aikatawa. To amma kuma 'yan dabar da aka jibge a gidan sarki ɗauke da miyagun makamai, ana jin tsoro wata rana suna iya ainihin wato idan abin bai zo musu da yadda suke so ba, za su iya afkawa waɗanda suke adawa da su, fitina tana iya biyo baya. Cika ku da surutu, bari in saka muku nasihar malam. Yana da kyau a yaɗa ta, a yi ƙoƙari a isar da ita ga mai girma gwamna da mai girma Alhaji Sunusi Lamido Sunusi.
Ɗan bayani da za mu yi bayani ne da addu'a da fata na gari da kuma jajantawa ga abin da ya shafi al'ummar mu ta jihar Kano. Muna roƙon Allah dai abu na farko shine Allah ya kawo mu jihar Kano sauƙi. Kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala Allah ya zaunar da al'ummar jihar Kano lafiya. Muna roƙon Allah ya haɗa al'ummar jihar Kano kanta, ya haɗa mata kanta. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo daidaito cikin al'amarin da yake faruwa a Kano. Kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ya yayyafa mu wannan fitina ruwan sanyi domin a samu sauƙinta. Kuma muna roƙon Allah ga dukkan wanda ya saurari abin da za mu faɗi, ya yi ma Kano addu'a kuma ya yi ma Kano fatan alheri, kuma ya yi tsammanin cewa jarrabawa ce Ubangiji zai kawar da wannan fitina ɗin duka. Nasihar da muke son mu yi shi ne kawai a ji tsoron Allah. Da gwamnan Kano, da tsohon sarkin Kano, da Kanon da sarkin da ake son yanzu ya hau, da tsohon sarkin Kano, da talakawan Kano, da malaman Kano, da dukkan wasu wanda suke ƙaunar Kano, sai in sun yi abin da za su yi dan Allah kaɗai, Allah zai sa taimakon su a kai. Wa ma kana lillahi fa huwa yattasil, wa ma kana li ghairi llahi fa huwa munfasil. Duk abin da za a yi in ba Allah aka sa tsoro a ciki ba, wallahi ba zai kawo daidaito ba. Kai gwamna, ka ji tsoron Allah, kada ka sa siyasa, kada ka sa ƙiyayyar wani, kada ka bi zigar wani, kada ka yadda wani ya ziga ka, ka tawo hargitsin da ba shi kenan ba. Yanzu in Allah ya tambaye ka a lahira abun da ka yi, in kana da hujja a kansa ka huta. Idan ba ka da hujja a kansa a wajen Allah, haka kawai kake yin sa don siyasar ka, don son zuciyarka, na rantse da Allah ba za ka ci nasara ba. Iyakar gaskiya zan gaya maka, duk abin da za ka sai in ka yi shi don Allah kuma zai sadu da Allah, sannan Allah zai ɗorar da shi kuma al'umma za su ji daɗinsa. Amma in ba don Allah kake yi ba, wallahi tallahi ba inda za ka je. Masu son zuciya da yawa Allah ya kada su. Shawara ta gare ka shine ka mayar da aikin da kake yi ya zama dan Allah kuma dan girman Allah, kuma dan Allah kake yi. Ba kana yi ne don ka cutar da wani ko don ka yi ramuwar gayya akan wani ko don ka ɓata ma wani ka daɗaɗa ma wani ba. A'a, kawai ka hangi Allah kuma Allah ne ya ce ka yi wannan.
Wannan ne aikin ka zai zama da cin nasara. Duk wani shirme da ka sani za ka yi kai gwamna, in ba wannan ka ɗauka ba, wallahi hanyar ka ba za ta bulle ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ka yi haƙuri da maganar da zan faɗa, ba ta da daɗi. Kai tsohon sarkin Kano, na rantse da Allah, idan kawai burinka shine wannan, ba Allah kai ma za ka bi ba, kuma Allah kake son al'ummar Kano, ba wai Allah kake kallo ba, tunaninka shine kawai bari ka rama gayyar da aka yi maka kai ma a baya, to wallahi ba za ka ci nasara ba. Wallahi ba za ka ci nasara ba. Ina gaya maka. Saboda haka sai in ka bi Allah, sai in abin da kake dan Allah ne, sai in ka san cewa wannan harkar ta Allah ce, ta Allah ce kake yi, da gaske ne, hakan ne, Allah ne a ranka kuma Allah kake so, ba ramuwar gayya ba, to a wannan gurin ne Allah zai baka cin nasara. Kai tsohon sarkin Kano wanda aka cire a yanzu ko ake son a cire ko ma yaya ne, idan ɗafewa da kake akan wannan kujerar, kai ma ba Allah ne a zuciyarka ba, wani abu kake son ka cimma na ramuwar gayya ko wulaƙanta wani, dukkan ku Allah zai ture ku kuma ba za ku ci nasara ba. Saboda haka kai gwamna da tsohon sarkin Kano wanda aka cire kuma ake son ya dawo, da wanda yanzu ake son a cire, ina gaya muku, idan ba Allah kuka bi ba, za ku haddasa fitinar da in Allah ya zo tambaye ku a lahira ba mai taimakon ku. Don haka a tsaya a yi abin tsakaninsa da Allah, kowa ya saka don Allah. Kuma wannan fa duk nauyi ne wanda kuke neman ku ɗora ma kanku, wanda dukkan ku Allah zai tambaye ku. Ni ban gama abin da za a zo don dukkan ku ba wanda Allah bai yi masa gata ba, ba wanda Allah bai girmama shi ba, gwamnan ne ko tsohon sarkin Kano ko shi sarkin Kanan da ake son yanzu ya hau. A ji tsoron Allah, a kalli jinin talaka, a kalli mutuncin talaka, a kalli addini, a kalli abin da ake da shi. Kada mutane su zo su rinƙa sa wai wani a'a ni ɗan ɓangaren mu ne kaza. Duk ɓangaren da ka dafa sai Allah ya tambaye ka. Ku talakawa a Kano, ku talakawa a Kano, idan ihun da kuke ku bi wasu da wasu shine yayi, ba Allah kuma kuke bi ba, buƙatar ku shine a tozarta wani, ba zai bar ku ku ji daɗi ba kuma ba za ku ci nasara ba. A ƙarshe abin da muke kira ga mutanen da ba Kanawa ba da ma waɗanda suke cikin Kano, kowa ya ɗaga hannu ya gaya ma Allah cewa ya kawo ma Kano zaman lafiya, ya daidaita wannan fitina, ya kawo ma Kanawan mafita. Yanzu da gwamnan da sabon sarkin da tsohon sarkin da talakawa, kowa yana cikin damuwa ce, wanda wani Allah idan ba Allah aka roƙa aka koma gare shi ba aka bi shi, ba za a cimma nasara ba. So mu nasihar mu da muke a ƙarshe ita ce cewa a ji tsoron Allah kuma a bi abin ba da gaggawa ba, a bi abin ta yadda doka ta ce a yi, a bi abin ta yadda zai kawo ma al'umma maslaha, ba abin da zai kawo ma al'umma tashin hankali ba. Kano tana da addini, Kano tana da kasuwanci, Kano tana da malamai, Kano tana da tarihi, Kano tana da abubuwan da ma cewa ake duk abin da ka je da shi an fika. In tsabar addini ka je, in tsabar ilimi ka je, in tsabar kuɗi ka je, in kyawun halayya ka je, duk abin da ka je, to kada ku yadda wannan abin ya zo ya zamanto sanadiyar rushewar dukkan waɗancan abubuwa da aka yi. Mu ji tsoron Allah dukkan mu, mu koma mu gaya ma Allah, kuma mu koya mu kalli tarihi. Idan duk abubuwan da ake yin su ba babu gaskiya a cikinsu, wallahi ba za su dore ba. Wallahi kuma Allah ba zai saka taimakonsu a ciki ba, sai in an bi Allah ne. In na mara maka baya akan ƙarya, rushewa zami. In ka mara mun baya akan ƙarya, rushewa zami. Idan mun yi gaskiya ne za mu koma mu samu cin nasara a wajen Ubangiji. Saboda haka nasihar mu shine a ji tsoron Allah, a yi abin da yake ya dace, kada kowane ɓangare ya sa son zuciya.
Gwamna, Allah ya baka mutanen Kano, zai tambaye ka abin da ka yi makana wannan. Wallahi gwamna, Allah ya baka al'umma, zai tambaye ka abin da ka yi makanawa, abin da ka dasa a Kano. Allah zai tambaye ka inda gaske ne, in kana da gaskiya, in baka da gaskiya, amsoshinka za su fitar da kai a gun Allah. Ka ji tsoron Allah, ka yi abin da ya dace. Tsohon sarki, Allah ya yi ka ba Kano, ya yi ka dukkan abin da ya maka. Duk gwagwarmayar da kake in ba ta gaskiya ba ce, Allah zai tambaye ka, kuma wallahi za ka tsaya a gaban Allah. Na san aljanna ta fi maka duniya. Na san girmanka a gurin Allah ya fi maka duniya. Ka kalli Allah, ka yi abin da zai zamanto wannan fitina ba ta cutar da kowa ba, ba a samar da zubar da jini ba. Duk abin da za a yi, in haƙura za ka yi, ka haƙura. In ma me za ka yi, duk hanyar da za a bi Allah ya yi kowa. Kai kuma wanda kake nema a ture ka, ka kalli Allah, ka kalli jinin al'umma, ka kalli mutuncin Kano. Idan tafiyar ka tafi, ka haƙura. Ka kalli addini, ka kalli al'umma, ka kalli Allah, zai yi maka abin da duk zai yi ma. Allah ya ba ku haƙuri. Allah ya ba ku haƙuri mutanen Kano. Allah ya ba ku haƙuri. Allah ya fuci zuciyarku. Allah ya fayyafa mu wannan fitinar taku wuta. Mu dai ba 'yan Kano ba ne. Hasali ma ni ban taɓa yin kwana 3 ko 4 a Kano ba. Kaga na zo Kano wucewa zan yi. Amma al'ummar mu tana ciki. Allah ka fuci zuciyar wannan al'umma, ka kawo mata mafita akan wannan al'amari. Jama'a, Allah kaɗai ya kamata mu roƙa mu da muke gefe ya daidaita su, ya kwantar musu da wannan fitina, ya kawo mafita a cikin wannan al'amari ba tare da jinin wani ya zuba ba. Talakawa da malaman Kano, na ba ku haƙuri. In wannan magana ta ɓata ma wasu mutane, to don Allah ni ma a yafe ni. Don Allah ni ma a yafe mu. Idan maganar ta ɓata ma sabon sarki ko tsohon sarki ko talakan Kano, ko kuma gwamna ta ɓata masa rai, ko wani a cikin mutanen Kano, wani zai iya cewa kaga wani can bai san abin da ake ba yana magana. A'a, ba wanda na ɗora ma laifi a ciki. Ni dai na san fitina ce ta samu Kano, amma abin da nake roƙon al'umma shine su yi ma roƙi Allah ya kawo sauƙin fitinar. Kuma Allah shi in ya ga dama shi ne mai warware al'amura, kuma shi zai warware waɗannan al'amura ɗin. Saboda haka muna son ka kawo gudumawarka ya Allah a cikin Kano, kuma ka sauƙaƙa musu, ka zaunar da su lafiya. Amma kada a yi abin da zai ɓata tarihin Kano, ya shafi addini, ya shafi kasuwanci, ya shafi al'umma, ya shafi jinin mutane, ya shafi mutuncin mutane. Muna roƙon Allah kada a nuna mana wannan. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya saka nutsuwa a Kano, ya ba ta zaman lafiya, da kuma kawo yadda za a fita. Domin Allah in ya ga dama dare ɗaya zai warware wannan fitinar dukkan ta gaba ɗaya. Kuma muna roƙon Allah ka sa ikonka a ciki, ka sa taimakonka, Kano ta zauna lafiya, Najeriya ta zauna lafiya, al'ummar garin Kano da sauran ƙasashe da sauran garuruwa da sauran jihohi a zauna lafiya. Domin yanzu idanu ya karkata zuwa ga wannan jiha ɗin. Allah ya taimake ku Kanawa, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya tsare mu, Allah ya kawo daidaito cikin wannan al'umma. Allah kada ka bari jinin wani ya zuba akan wannan fitinar. Allah ka kwantar da wannan fitina, ka kawo masa sauƙi. Muna roƙon kai Allah da sunayenka mafiya tsarki ka amsa mana wannan.